Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Gwamnatin jihar Kano ta shirya tsaf domin fara bibiyar ɓeraye tana kashewa a ƙaramar hukumar Garin Malam a nan Kano. Sannan kuma ta gargaɗi mafarauta da su kauce wa kama ɓeraye. To ko me dalili? Ko a ji cikin shirin. Wata uwa da 'ya'yanta sun yi musharaka wajen yi wa 'yan sanda rotse lokacin da 'yan sandan suke tsaka da aikinsu bisa zargin wai masu kwacen waya ne. Kwajiyar da alƙali ya tura wannan mata gidan maza a wani mataki na tauna tsakuwa domin aya ta ji tsoro. Al'ummar garin Galinja da ƙauren mata ƙaramar hukumar Madobi sun ce duk kusancinsu da gidan ruwa na Talawa sun ce wata miyar sai dai a maƙota, babu abin da ake hankaɗo musu a matsayin ruwa sai ɗanyen ɗo da taliban idan sun kunna famfon su maimakon ruwa. Masana kiwon lafiya sun fara shawartar al'umma kan shan ruwa da yawa a daidai wannan lokaci da ake fuskantar zafi, inda masana suka ce matukar aka wuce wa ka'ida to za a rasa fa'ida. Waɗannan da ma wasu na nan tafi a cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yusuf Bala Abdallah ke muku sallama tare da farin cikin sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na Inda Ranka, wanda masu salon magana kan ce ka sha kallo. Sannan hankali matsalar ruwan sha ta fara zama jiki a jihar Kano. A wasu unguwannin ma rabonsu da ganin ruwan famfo ya kai shekara 40, wasu 30, wasu 20. Wasu unguwannin ma yaran da aka haifa ƙasa da shekaru 30 ba su taɓa ganin ruwan famfo ba, sai dai na sayarwa a jarka. Wasu yaran ma ba san cewar akwai wata hukumar samar da ruwan sha ba ko kuma madatsar ruwan da ake da su a Kano. A wasu guraren ma hatta sandunan famfon an mai da su turkin igiyar shanya saboda cire tsammani. Fatanmu dai Allah ya sha da mu ruwan alkausara na annabi ya ce amin. A lokutan baya dai rahotanni sun bayyana cewar ƙauyukan da ke kusa da madatsun ruwa na samun ruwan famfo albarkacin makwabtaka. Amma a yanzu wata miyar sai dai a makota. Al'ummar garin Galinja da ƙauren mata ƙaramar hukumar Madobi suna da nasaba ko kuma kusanci na kugut da gidan ruwa na Challawa, inda suka ce a lokutan baya sakamakon kusanci sukan amfana da ruwa mai tarin yawa. Amma a wannan lokaci sun ce ladan gaban ma ba a iya basu. Abin da ake turo musu famfunan nasu sai dai kawai kaga kwaɗo ko taliban ban ya faɗo daga cikin famfo a matsayin ruwan sha. Lamarin da ya sanya al'ummar waɗannan unguwanni suka shigo tare da roƙon mai girma gwamnan Kano Injiniya Abba Kabiru Yusuf kan ya dube su.
Mun zo akan maganar ruwanmu na wannan gari na ƙauren mata da Galinja. A halin yanzu ruwan jihar Kano a ƙasar ƙauren mata ake fidda shi da Galinja, amma ya fi ƙarfin wa'annan gari. Saboda yanzu gashi fayukanmu da suke da muke ɗan jona mu shigar da shi ungoyi, yashi ya cika shi. Wani zubin ma ƙananan 'ya'yan kifi a ciki ko kuma cewa ƙaddaci. Saboda haka akwai barazana ga rayuwarmu da kuma ta ƙannenmu da 'ya'yanmu.
Gwamnan jihar Kano mai adalci, mai taimakon talakawa, a taimaka mana yaranmu da 'ya'yanmu da matayenmu. Wallahi muna shan wahala a game da harkar rashin ruwan nan. Saboda haka a taimaka mana mai girma gwamna, kai adalin gwamna ne, kuma garin nan naku ne da kai da Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Wannan gari naku ne.
To kan wannan roƙo na waɗannan bayan Allah, filin Inda Ranka ya tuntuɓi hukumar ba da ruwan sha ta jihar Kano, inda wata majiya a hukumar ta ce masu faɗa aji na hukumar sun yi balaguro. Da haka sai dai mu tara a gaba, to za mu ci gaba da bibiya domin aikinmu kenan. Biyo bayan gagarumin zafi da ake samu a wannan lokaci, likitoci na ci gaba da shawartar al'umma kan kwankwaɗar ruwa mai tsafta babu ƙaƙƙautawa. Har ma masanan suka bayyana cewa rashin kwankwaɗar ruwan ka haifarwa da al'umma tsakuwar koda, wato dai kidney stone a turance. Har ma binciken likitocin ya ƙara cewa a daidai wannan lokaci ana ƙarin samuwar masu kidney stone. Wakiliyarmu Azima Sani Haruna ta yi nazari kan wannan batu, ga kuma rahotonta.
Freedom Radio ta zanta da masu fama da wannan cuta, ga abin da suka bayyana mana.
Farko dai fitsari nake yi yake yawan baya tsayawa sosai. Daga nan kuma da na ga yana yi yana yi yana abin da ya sauƙi a tafi asibiti. In Allah ya yi da rabo ya gano abin da yake damuna. Amma ba wani ciwo da nake ji dai kasala. An ɗauki jini na, sun ɗauki abin nan, to kuma suka ce nan za su yi min ƙarin jini, kuma abin da yake damuna bakwa.
Rashin lafiya ce ɓangaren ƙoda. To likitoci dai sun ce tsakuwa ce ta toshe ƙoda. Da farko ina yawan yin ciwon ciki, ina ta shan dai magani, na san da ina da ulcer, ina ta shan maganin ulcer. Shine da na ji abun kuma ya dame ni, shine na ce to da babanmu zan je asibiti.
Dr. Faruk Sabo likita ne da ke asibitin Abubakar Imam a nan Kano, ya yi ƙarin haske dangane da lalurar tsakuwar ƙoda da ma abin da yake kawo ta.
Na farko, wato ƙarancin ruwa a jikin ɗan adam zai iya faruwa idan ya kasance wato mutum baya shan ruwa isasshe, ko kuma ya kasance ana asarar ruwa a jikinsa ta hanyar zufa mai yawa, ko kuma kasance an yi amai da yawa ko gudawa da yawa. Waɗannan idan suka faru zai sa ɗan adam ya samu ƙarancin ruwa a jikinsa.
Ya kuma faɗi hanyoyin da za a bi don magance wannan cutar.
Babban rigakafi shine a yawaita shan ruwa, a yawaita shan ruwa, a riƙa gujewa wato ababen da ke iya haifar da tsakuwar koda, kamar misali akwai lemukan kwalba da ake sha, akwai irin abinci da ake kira fast food haka, nau'ukan abincin da ake suke da saurin sarrafawa, waɗannan sukan haifar da wannan. Cin gishiri da yawa yakan haifar da wannan, da kuma shan zaƙi da yawa shi ma yakan haifar da wannan.
To an gaida Azima, da fatan ke ma za ki dinga kwankwaɗar ruwa. Daga ma'aikatar lafiya ta jihar Kano kuma a yau ne ta fitar da wata sanarwa ta musamman, inda ma'aikatar lafiya ta bakin jami'in hulɗa da jama'a na hukumar Nabulsi Abubakar Na'isa ya bayyana cewar gwamnatin jihar Kano ta shirya tsaf domin dai fara kashe ɓeraye a ƙaramar hukumar Garin Malam. Sanarwar ta bayyana cewar biyo bayan ɓullar zazzaɓin lasa da aka samu a jihar Kano ya sanya gwamnatin ta ɗauki wannan mataki na bibiyar ɓerayen tare da kashe su. Har ma ta tsawatarwa mafarauta da ke bibiyar ɓerayen kansu dakata. To wannan kenan. Masu sauraro, shirin Inda Ranka fa kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Yanzu kuma sai kotu, inda wata kotun majistiri a nan Kano ta aike da wata uwa da 'ya'yanta gidan gyaran hali bisa zargin su da yi wa 'yan sanda rotse, amma sun ce sun ɗauka masu kwacen waya ne. An gurfanar da Fadilar Fa'i da kuma Jamila Fa'i da kuma Shafa'atu Muhammadu a gaban kotun majistiri mai lamba 7 rashin jagorancin mai shari'a Halima Wali bisa kunshin tuhuma da suka haɗar da haɗa baki domin aikata laifi da kuma yunƙurin kisan kai da hana ma'aikata aiki da ma'addabar jama'a. Bayan karanto musu sun musanta, kotu kuma ta nemi ƙarin bayani daga waɗanda ake zargi, inda suka bayyana wa kotu cewar su ba su ga wata alama da ke nuna cewar waɗancan masu aiki 'yan sanda ne ba, sun ɗauka dai masu ƙwacen waya ne. Kuma sun ga cewar sun karɓe duk wayoyinsu a lokacin, amma lauyansu Barista Usainu Umar Tudun Wada ya roƙi beli. Kotu kuma ta sanya ranar 30 ga watan 4 na wannan shekara domin yin nazari. Tun da fari dai 'yan sanda ne suka yi amfani da tracking a kan lambar ɗaya daga cikin waɗanda ake zargi. Bayan yin tracking ɗin, lambar ta nuna unguwar da suke zaune, kuma a yayin da suka je gidan domin tawowa da ita, nan ne fa rikici ya kaure da 'yan unguwa. Kamar yadda lauyan da ke kare su, Barista Usaini Tudun Wada, ya yi wa filin Inda Ranka ƙarin bayani.
Abu ne wanda yake cike da kurakurai ta ɓangaren 'yan sandan da ta ɓangaren waɗanda ake tuhuma. Wani ne mai laifi ake tracking lambarsa, to sai aka ɗauke su su kuma a sub target. Suka kira wayar babarsu, babarsu ta yi musu kwatancen gidansu a nan Rummawa, suka zo da suka kira su suka tambaye su wannan lambar waya. Ɗaya yarinyar ta ce, a wannan saurayina ne da aka sa mana rana zan aura. Ya karɓi wayoyinsu da na ƙanwar ya riƙe, ya ce to ku kira mana shi. Sun ɗauka cewa masu sata waya ne, idan da suka karɓi wayoyinsu duk sun kuɗi. Mutane ne kun zo investigation, ba ku zo da uniform ɗin ɗan sanda ba, ba ku zo da motar 'yan sanda ba. Su gabatar da shaida ba cewa kawai sun ce musu mu 'yan sanda ne far. Ka san yadda kes ɗin waya yake yanzu a Kano. To daga ihu kayaniya mutane suka ɗauka 'yan ƙwacen waya ne.
To haka ma dai ita ma kotun majistiri da ke zamanta a Gyaɗi-Gyaɗi ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Khadija Rabiu. An ci gaba da sauraron ƙaran nan na wani mutum mai suna Nasir Sani Bello Sagagi, inda ya ƙarar Salmanu Bello Indabawa da kuma Indabawa Traveling Agency bisa zargin karɓar kuɗin biza da tikiti, amma har yanzu saura naira 1,200,234 wanda ya bashi tun a shekarar 2029. Kuma dama dai yau kotu ta sanya domin fara sauraron shaidu, amma a zaman kotun lauyan da ke kare Salmanu Indabawa da kuma kamfanin Indabawa Traveling ta shaida wa kotu cewar tana roƙon kotu a bata bayanan shari'ar, amma shi lauyan mai ƙara Barista Yusuf Ammani ya shaida wa kotu cewar a baya an baiwa Salmanun dukkanin takaddun, har ma lauyansa Barista BY Gambo ya ce akwai yiwuwar samun daidaito, amma dai har yanzu ba a samu daidaiton ba. Hakan ya sanya kotun ta sanya ranar 29 ga watan 4 domin dai fara jin shaidu, kamar yadda wakilinmu na kotu Amin Abdu Baka Noma ya rawaito.
To su ma da 'yan sanda sun gurfanar da wani matashi a gaban kotun shari'ar musulunci bisa zarginsa da shiga gidan wani ɗan bijilanti da nufin ɗaukar fansa saboda an je an yi kamun masu shaye-shaye. Wakilin Amin Abdu Baka Noma na da ci gaban labari.
An gurfanar da Sabi Danjuma a kotun shari'a musulunci mai lamba 1 da ke Ƙofar Kudu ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Shamsuddin Ado Abdullahi Unguwar Gini bisa kunshin tuhumar haɗin baki domin aikata laifi da shiga waje ba da izini ba. Mai gabatar da ƙara Barista Aliya Aminu Yargaya ta karanto masa kuma nan take musanta, kotu kuma ta sanya shi a hannun beli inda zai gabatar da limamin unguwarsu. Ana da zargin Sabiu da zuwa gidan ɗaya daga cikin 'yan bijilante ɗin yankin su da ke unguwar Sauna bayan da vigilante ɗin suka je majalisar su inda ake zargin ana ta'ammali da miyagun ƙwayoyi, ake zargin an jiwa Sabi rauni, hakan yasa ake zargin ya je gidan Nuhu Isiyaku ɗaukar fansa. Kotun kuma ta ba da belinsa ne saboda raunin da ke hannunsa. A wani labarin kuma, daga babbar kotun shari'ar musulunci da ke zaman tafagen alluna ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Muhammad Nasir aka ci gaba da shari'ar nan wadda wasu marayu suka karar kawunsu, wato Alhaji Ahmad Dan Kakale Gumel, inda suke neman kuɗin gadon su da yar uwarsa, wato mahaifiyarsu, ta bashi ajiya. A zaman da ya gabata aka sanya ita mahaifiyar tasu za ta yi rantsuwa, amma wani lauya ya roki kotu ta ba su wata rana domin yiwuwar samun zama a yi sulhu. Amma zaman kotun na yau lauyan ya bayyana kotu cewar sulhun bai yiwu ba, hakan ya sa kotu ta ba da sammaci a kai Alhaji Ahmad ɗan Kakale ya bayyana a gabanta da sati guda domin kotun ta baiwa mahaifiyar magadan rantsuwa akan shari'a da ake gudanarwa.
To an gaida Baka Noma. Daga kasuwar Kantin Kwari kuma, 'yan kasuwar ne suka yi barazanar rufe kasuwar bisa zargin cefanar da ofishin kashe gobara na kasuwar da ake zargin MD na kasuwar yayi. Sannan kuma suke zargin ya kakaba musu sabon haraji kamar yadda suka yi ƙarin haske.
A jiya a nan layin Plaza suka yi ta ƙorafe-ƙorafen cewa ofis ɗin na fire service ana ne ƙoƙarin a mai da shi shaguna. Hamma an saida wani zai mai da shi shaguna. Na je na tabbatar da haka, na ga gurin, to shine muka rubuta ƙorafi wa MD na KNUPDA, muka yi CC copy wa mai girma gwamnan jihar Kano, domin na tabbata gwamna bai san wannan halin da ake ciki ba, domin an fidda ma motar fire service ɗin daga cikin inda aka yi mata.
An tafi hutun sallah aka ɗauko gini aka rufe ta, za a sa mata kyauri, kuma hanyar ita ce makogwarin gidajen mu na 'yan kasuwa nan wurin. Duk wanda muke da ruwa a kai na wurin na kwarin an tuntuɓe shi sai ya ce ba da masaniya.
To kan wannan zarge-zarge dai wakilinmu Abubakar Musa Labaran ya tuntuɓi MD na kasuwar ta Kantin Kwari, wato Hamis Sa'ad Dogon Nama, inda ya masa ƙarin haske.
Ofishin fire service yana nan, ko yanzu idan za ka je za ka same su suna gudanar da aikin su. Hasali mun kawo Karota masu ma mun ba su ofis a gurin. Saboda haka wannan zance daga ji to ka san ba zance ne na gaskiya ba. Kuma shi daɗin al'amarin shi da abin da aka ce an yi shi, to idan aka je za a gani. Akwai ƙasan wannan gini sai muka fuskanci ɓata gari suna shiga suna zama ana shaye-shaye, mun kai report hukumar Hizba. Saboda haka sai muka maganin wannan abun shine gurbin mai da shi zama mai amfani. Sai muka ce mutanen da suke kashe-kashe akan hanya su shiga ciki su ringa kashe-kashe suna sai da kayayyakin su a ciki.
A yanzu haka dai tuni hukumomin da abin ya shafa sun sanya alamu na dakatar da duk wani aiki a inda ake zargi. To Allah dai ya kama fita. Kafin mu sallama muna kiran Salma Haya da Adamu Garba da Nabila Garzali sai kuma Umar Usman da Hawwa'u Muhammad sai kuma Bashir Muhammad da Jamilu Ahmad da kuma Jummai Ibrahim. Dukkaninsu idan sun ji sai su zo ranar Litinin su nemi Nasiru Salisu Zango. Wani bawan Allah ya share musu hawaye. Muna roƙon Allah ya yi masa sakayya da gidan aljanna, ya albarkaci zuri'arsa, ya ƙaro arziki mara yankewa a gidansa. Shi ma dai Alhaji Nura Ibrahim Sani ya aiko da kuɗi ₦23,000, kuɗin madara guda biyu ta hannun Samira Sa'adu Zakirai domin dai tallafa wa jariran nan da muka kawo muku labarinsu a wannan mako. Sai kuma wani bawan Allah shi ma dai ya aiko da ₦50,000 ta hannun Aisha Bello Mahmud inda suka bayar domin dai taimaka waɗancan jarirai. Da fatan Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi, ya ƙaro arziki mara yankewa a gidanku, kada Allah ya gajiyar da ku. Filin Inda Ranka ya karɓi takardar Musa ya wale, wani bafulatani ne da aka kashi daga can jihar Jigawa, yake kwance a wani asibiti a nan Kano kuma ya samu karaya, da dai an masa ɗorin gargajiya, to amma yanzu dai yana nan yana fama a wani asibiti. Da haka mahaifiyarsa ta shigo ɗazu tare da takardarsa inda ake neman ₦1,100,300 da ɗoriya. Mahaifiyar tasa ta ce duk abin da ya samu ma a taimaka musu da shi, fatan za a taru a gaza musu gaba ɗaya. Baki ɗaya kuma abin da ya sauka kenan a cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci, a madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum ƙarƙashin jagorancin Nasiru Salisu Zango, sai kuma dukkanin abokan aiki Aminu Abdu Baka Noma, Samira Sa'adu Zakirai da ke zaman jagorar shirin. Abraman Hamis na Madina da Abraman Ado Baba suka sarrafa na'ura don sada ni da ku. Ni kuma Yusuf Bala Abdallah nake cewa bi salam.